Ku yi liking, sannan kuma ku aje comment ɗinku a YouTube ƙarƙashin videos ina bayan kun subscribing. Ah, actually wata ne ta zo ta gaya mu akan cewa, ta bani labari, ta ce mu akan cewa ta yi aure. Da ta yi aure, ta taɓa aure dama. Mijinta na daɗin buran shi ya fi girman na yanzu wanda ta aura. So saboda haka tana samun conflict tsakanin ƙaramin buran da babban buran ɗin. Ah, na gaskiya, in za a yi magana ta gaskiya, most maza wayanda suke da ƙananan bura sun iya action, sun iya cin mace. Bari in baku labarin yadda ya kamata wanda yake da ƙaramin bura ya ci mace kuma ya gamsar da ita ta ji daɗi 100%. Shi ƙaramin bura, kun gaba, yana da advantage in most cases fiye da babba. Maza masu manya-manyan buran nan ba su cika yin wasa da mace, su ɗauki lokacin su su yi wasa da ita, su danna mata bura yadda ya kamata ba. Saboda suna ga kamar kawai in dai buran ya riga da ya cika wurin, shikenan, sun gama komai da komai. So sai dai su ta a ciki. Ban ce dukan ku ba fa, amma yawancin ku sai dai kawai kuna zaune a ciki kan aure ɗaya kuna haka. Sai kuna ta gadara da buran ku kato ne. Amma wanda yake da ƙaramin bura, kowane lungu, kowane lungu a cikin duri sai ya shiga. Zai shiga ta hannun dama, ya shiga ta hannun hagu, ya yi tsukui, ya juya durin din, ya yi sama sama da shi, ya yi kasa kasa da shi, ya yi gefe gefe, ya shiga ba lunguna lunguna lungunan da ba zai shiga ba. Ha! So wannan shigan da yake yi lunguna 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 kowane gefe ɗin nan ya fi yawa mace daɗi wallahi. Ba kawai ka zo ka cika mata cikin duri bane kawai ka hana duri numfashi shine ci, a'a, ba shi bane. Oh, sai ka iya wasa. Mata suna so a yi wasa da su, mata suna jin daɗi in kai wasa da su, mata na bala'in so a yi wasa da su. Ko baka san da haka ba? In kana da babban bura, kara da extra ka iya wasa da mace. In ka tashi yin wasa da matar, ka sha nonuwanta. Ba wai na ce ka je ka zumbula zumbula hannunka ba kamar zaka cinye, a'a. Ka yi wasa da shi, ka fara tabawa da harshenka, kana tattaɓa kan shi, kana wasa da shi da hannunka, kana haka da hannunka daga kan nipples ɗinta ɗin nan, saman kan nononta ɗin nan, za ka yi ka juya ta wurin duwawunta, kana shashafa mata duwawu, kana shashafa mata duwawu. Style ɗin da ya fi dagewa da mai guntun bura shine ya shiga mace ta baya, ta yi wannan go irin, kun gane abin da ake ce doggy style, wannan wanda za ta kwanta sai ta bani ta baya ake ce mai, ta ɗaga durin nan, irin ta ɗan sa kanta a kasa so da durin duwawunta zai ɗagu a sama, sai ya riƙa tura mata. To wannan komin ya kankantar size na buranka, in ba dai kamar haka ba, to wannan dole tabbas zaka shige ta kuma zaka gamsar da ita. Ka ci ta ta doggy style ɗin nan. In kai mata doggy style ɗin nan, sai ta ce, "Mai gida, ka yi haƙuri." Kar ka ji wani shakkun jikin matanka. Ke kuma wanda kike faɗa akan cewa wancan buran ɗin irin ya yi girma, wannan kuma ya yi ƙarami, abin da nake so ki understanding shine size doesn't matter. Shi yasa ni a kullum bana recommending mace ta yi aure don kuɗi. Wasu na yi, amma ni ban saman zan iya ba. Sabida mene? Sabida maganan ki auri mutum sabida size na buran shi ya je ya miki kaɗan ko kuma ya zama matsala ko wani abu makamancin haka. In kin auri miji don soyayya, don kina son shi ne, ko buran shi ƙarami ne ko buran shi babba ne, ba buran kike so ba, mijin kike so, shi yasa kika aure shi. So ba za ki tunanin duka wa'annan abubuwan ba. Na farko kenan. Na biyu, ke din karan kanki baki gama sabawa da jikin shi ba, hankalinki bai gama kwantawa da jikin shi ba. It's a process. Dole ne ki ɗauki wani ɗan lokaci a matsayinki na bazawara ki saba da wannan sabon jikin kuma, don saboda ba zai taɓa zama kamar jikin can na da ba. So take your time ki koyar da zaki ci mijinki da kyau. Kuma in kika tashi bashi, ke ma it is your duty. In ya tura miki bura ta baya, ke ma, yawancin ku ba ku iya doggy style ba, kwantar da kirjinki zaki yi, ya kwanta a kasa, duwawunki kuma ya ɗagu har ya kai size na gwiwanki, gwiwanki suna sama ta baya, kin gane? Sannan ki buɗe kafafuwanki don ya samu ya shiga da kyau, ya tura buran ɗin da kyau, buran yana shiga tsakiya. Ya riƙa using na hannun shi hakan na yana wasa da kan clitoris ɗinki. Ana cinki, yana tura hannun ta gaba yana wasa miki da kan clitoris ɗinki. Za ki kalla sha'awa ya tashi. Wasu mazan ma in kana.
Cinta kana iya kana ka ci kaɗan ka yi wasa da nono, ka ci kaɗan ka yi wasa da nono. A take za ka kalla ta jika, a take za ka ga ta riga da ta yi ta fita cikin hayyacinta. Yawancin ku problem ɗin ba ku gane yadda za ku ci, irin wurin da za ku ci da yadda ma ya kamata ku ci ba ɗin ba ne. Shine inda ake samun wannan problem ɗin. In kun ki ku gyara, ba wai ko shi yasa kuke jin haushi na, don na gaya muku abubuwan da matsalolin ku da ba kwa so ku yi accepting. Kowa yana ji shi ya iya, maimakon ku koya, ku kara koya saboda ku yi satisfy na junan ku, ba kwa so ku koya, kuna so ku zauna inda kuke, ku yi ta deceiving kanku akan cewa kun iya. Shine babban matsalan din. Eh, sai dai kuma mazan din in ba a bayarwa ko kuma ba a fahimci juna yadda ya kamata ba, ya fita waje ya je fara nema a waje. Ya kamata a tsaya a riƙa fahimtar juna, kai ka fahimci jikinta, ita ma ta fahimci jikinta, dukan ku biyu ku fahimci juna. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku aje comment ɗinku a YouTube ƙarƙashin videos ina bayan kun subscribing.